Wannan halin da muka shiga ba wai iya mu ba. Me za isa za ga masallaci ana faɗa da liman da 'yan kwamiti? Rashin kyakkyawar ɗabi'a ne. Da kyakkyawar ɗabi'a ba yadda za a yi faɗa da liman da 'yan kwamiti. Ai liman shugaba ne. Shi liman ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah akan masallaci. Su kuma mutane, a inda liman ya samu rauni, su kuma su mai afuwa domin malamin su ne. Amma duk masallaci sai kaji ana faɗa liman da 'yan kwamiti. Shi sa wani in ya gina masallacinsa da kansa ya ce to ba 'yan kwamiti, saboda 'yan kwamiti za su zo su masa mai su tame da hankali. A wani lokacin laifin liman ne, a wani lokacin kuma laifin na 'yan kwamiti ne. To haka da kyakkyawar ɗabi'a da tsoron Allah ai da an gyara. Kuma wannan shi ke tafiya har cikin mulkinmu. Yanzu ka dubi halin da muke ciki a Najeriya, halin da muke ciki a Najeriya, yankinmu na arewa, kullum ne sai ka ji cewa an kashe, an kashe 50, an ɗebe 150. Wanda suke aikin nan mafiya yawansu musulmi ne. Da suna da kyakkyawar ɗabi'a, ta yaya addinin da ya hana kai maganar wani baya nan wacce ba zai ji daɗi ba, wannan addini ne zai baka dama ka je kashe wani? Wannan addini ne zai baka dama ka je ka saci wani ka ce sai an bashi kuɗi? Amma maƙiyanmu sun hana mana sharri, mun yadda mun faɗa. Sharri na farko, ba abin da muke takama da shi sai kasuwanci, sai noma, sai kiwo. Da yawa yanzu masu fatauci sun haƙura da fatauci saboda jalin ka miliyan 5 ko 10, an kama ka an ce a kawo miliyan 50. Kaga sai an karɓe na wanka ƙarami, na wanka babba, na ƙanin babanka, na babanka. Lala muna gane ha? Duk sai kun dawo ku da kokobo kenan. To hanya ce ta tsiyata mutane a arewa. Noma, bandit in kun zo noman ba za su bakku ba. Akwai mutumin da ya ban labarin cewa a wajen Faskari sai ga mutum ya yi noma buhu 300, buhu 500, ka ya ce wani har 1000. Ya ce amma yanzu an hana. Wata rana bandit sai suka ce musu su kawo kuɗi su yi wannan noman. Bayan sun kawo kuɗi sun yi noman, abin noma ya yiwu, an samu yabanya mai kyau, sai suka zo sai ba za a girbe ba sai an biya. Aka ɗauko kuɗin aka biya, suka je suka girbe. Kafin su kwashe, bandit suka je suka ƙona shi. Kaga an ƙwace musu kuɗi, an ƙona musu kayan amfani, an kashe musu al'umma. Amma duk da wannan shugabannin Najeriya suna kallo sun yi shiru. Mu ba wani shugaba da muke gaba da shi, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa, wallahi mu ba wanda muke gaba ya ci. Amma sharaɗin ka ci shine a yi mana maganin matsalar mu. In ba za a yi mana maganin matsalar mu ba, wallahi ba wanda za mu zaɓa a cikin ku. Ban damu ba in Bola Tinubu ya maimaita, amma in an gyara arewa. Ban damu ba in gwamnan Kano ko gwamnan Katsina ko gwamnan Sokoto ci, amma an gyara Kano, an gyara arewa, an raba mu da insecurity, an ƙyale mu kasuwanci, mu noma, mu kiwo, an ƙyale mu zauna lafiya. Duk wanda zai zo ya ce je ta ci, da ba mu ba layi mulki muka biyo ba. Amma in dai waɗannan abubuwan za su ci gaba, wallahi duk masallacin nan ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah, kar ku zaɓi duk wanda kuka san bai muku maganin matsalolinku ba. Kar ku sake ku zaɓi duk wanda bai muku maganin matsalolinku ba. Ba ma gaba da su, ba ma ƙiyayya da su, amma abin da muke so shine a gyara mana mu zaɓe ku. In ba ku gyara mana ba, wallahi ba za mu zaɓe ku ba, ba za mu zaɓe ku ba. Wani sai zai ce ai waɗannan ma da su koma can gefen duk su ma irinsu ne. Mun yadda, amma su yanzu da su za mu yi gwagwarmaya mu kawar da ku in ba ku gyara ba. In kun gyara kuma da ku za mu yi gwagwarmaya mu kawar da su. To me laifi a ciki? Mu wanda zai janye mana abubuwan nan shi muke so a cikin rayuwarmu. Malam, mace fa bayan ta fito da gurin bandit take faɗa, ‘'ya'yanta guda biyu bandit suka kama ta da su, a gabanta suke zina da waɗannan ‘'ya'yan nata, a gaban ‘'ya'yanta kuma suke zina da ita. Wannan wani irin wulaƙanci ne. Amma duk wannan ba za mu yi hankali a kansa ba. Sun shiga wani gari a ƙauye a Katsina, sai suka tara a garin ana taron suna, suka ce ina jinjirin nan, ga miyar taushe ta tafasa ta zama ready. Suka ce ina jinjirin, sai karɓo jinjirin nan suka je suka tsoma shi a ciki. Amma duk wannan sai mu manta, duk wannan sai mu shiru. Nan tsakanin Yobe da Maiduguri yau ɗin nan mutane, wata jarida sun ce 51, waɗansu suna cewa an fi 100, wai jirgi ya faɗi. Wai shi wannan jirgin wani irin, wato shi jirgin nan ma kafuri ne shi ma kenan. To in ba kafurin jirgi ba, baka sauka a Lagos ba, a Enugu ko a Anambra ko Delta, Ko Osun ko Ondo ko Onyo Oyo, duk baka je can ka faɗi ba. Amma duk da zaka faɗi, sai dai ka faɗi a Sokoto, sai dai a Zamfara, sai dai a Yobe, sai dai a Maiduguri, sai dai a Kaduna. Kullum anan kake faɗuwa, kake kashe musulmi. Anya wannan jirgin ba makiyanmu bane suke turo mana shi ya kashe mana al'umma? Anya wannan baya daga cikin waɗannan makirce-makirce ɗin na kidnapping da banditry da Boko Haram da Lakurawa da kuma wannan jirgin ta hanyoyi ne ba hanyoyi ne na kashe mu ba? Ya kamata shugabanninmu su bincika, wajibi ne su bincika. Mu ba mu da rigima, ba mu tashin hankali, amma muna buƙatar shugaban da zai mana maganin wannan matsalolin. Ba mu da gaba da ƙiyayya da kowa. Mu abin da muke so, a ƙyale mu mai noma, a ƙyale mu mai kasuwanci, a ƙyale mu mai kiwo, a ƙyale mu rayu, shi kenan sai a zauna lafiya. Amma an hana mu noma, me za mu ci? An hana mu kiwo, me za mu riƙe a matsayin kadara? An hana mu komai fa. To wannan mummunar ɗabi'a ce da muke da ita. Ko ba baya jin cewa akwai burden da responsibility a kansa, kuma Allah zai tambaye shi. Da haka shugabannin mu sani, wallahi na gaya musu gaba da gaba, ga ni ga na gaya musu, kuma yanzu ma zan gaya musu, shine ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Akwai ranar da Allah zai titsiye ku gaba ɗayan ku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba mai kiwo ne. Shi sa hadisai guda biyu suke da tashin hankali akan shugabanni. Hadisi na farko, hadisin Bukhari da Muslim: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ba wani mai kiwo, babu wani shugaba da Allah zai bayar jagorancin al'umma ya mutu a ranar zai mutu yana ha'intar wannan abin kiwon nasa, face sai Allah ya haramta masa aljanna. Wallahi in dai ha'intar mu kuke, to Allah zai haramta muku shiga aljanna. Allah ya kiyaye, ba mu muku fata da ku sauri ku gyara. Hadisi na biyu, hadisi da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, yace: ma min amiri asharatin illa jaa yawm al-qiyama. Ba wani shugaba da zai jagoranci mutane sai ya zo a ranar alkiyama maglulan, yana ɗaɗɗaure da sarƙa, ya fukkuhu adluhu aw yubiquhu jawru. Ko dai adalcin sai wanke shi ya kwance shi, ko kuma wallahi zaluncin sai halakar da shi. To muku muna muku nasiha da wannan hadisi. Kila na ce hadisi na biyu, hadisi na uku, manzo Allah ya addu'a, ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin wannan al'ummar tawa ya sauƙaƙa mata, ya Ubangiji Allah ka sauƙaƙa masa. Duk wanda ku ya jibinci al'amarin wannan al'ummar tawa ya tsananta mata, ya Ubangiji Allah ka tsananta masa. Ya Allah, duk shugaban da yake nufin tausasawa a gare mu, Allah ka tausasa masa. Duk shugaban da yake neman tausasa a gare mu, ya Ubangiji Allah ka tausasa masa. Duk shugaban da ya tsananta mana, ya Ubangiji ka tsananta masa, ka tsananta masa a rayuwarsa, ka tsananta masa a zabensa, ka tsananta masa a siyasarsa, ka tsananta masa a komai nasa na rayuwa. Dan ba zai yi ba kawai ƙasar mu ce, amma mun zama bayi a ciki, mun zama bayi. Kuma wannan manyan arewa, na ce manyan arewa, gwamnonin arewa, yanzu abun kunya, kalli gwamnoni, wai kowane gwamna sai nan da jika sai ya tafi gurin Bola Tinubu ya bashi mulki. Kowane gwamna sai nan da janta ya can gurin a bashi mulki. Dala Tinubu yana bada mulki? Wa yake bada mulki? Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne yake bayar da mulki. Da yawa daga cikin gwamnonin nan, lokacin da suka zama gwamnoni fa, wani wallahi ko kansila bai da shi. Haka Allah ya je mai da shi ya zama gwamna, dan Allah ya tabbatar da cewa shi yake ba da mulki. Amma sun tattara sun koma gurin Bola Tinubu. Har wani daga cikin gwamnonin ma yana faɗa, wai yana cewa wai bai yana mamaki a ce jam'iyyar da take da gwamnoni 31 wai a tunanin cewa za ta faɗi. Da Allah wannan ya bar Allah ko ya bar Allah ba? Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da ya zama gwamna, waye shi? Bai da kuɗi, bai da kadara, bai da komai sai Allah. Allah ya bashi mulki ko bai bashi mulki ba? Lokacin da ya zo zai maimaita a 2007, ba makircin da ba a yi masa ba, amma saboda Allah shine kulillahumma ya ce Shekarau sai ka maimaita, sai da ya maimaita. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, lokacin da zai dawo a 2011 a Kano, bai da komai, DNNPP ce, Amma da Allah ya ce zai dawo, ya dawo a 2011 ko bai dawo a 2011 ba? Ya dawo a 2011. To wannan shi ya kamata mu ringa sawa a rai. Wallahi idan Allah ya ce Bola Ahmad Tinubu ba zai maimaita ba, na rantse da Allah, duk duniya kai da mutane da aljanu da mala'iku in za su haɗu a sayar ɗin Tinubu ce dole sai ya yi, kuma Allah ya ce ba zai ba, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai ba. In duk halittun Allah za su dage su ce Tinubu za a yi, wallahi in Allah ya ce ba zai ba, wallahi ba za a yi ba. Saboda ikon yana hannunsa, ƙarfin yana hannunsa. Ko wani abu kaga wani ya je ya yi, Allah ya yi amfani ne da shi don ya je ya yi. To balle ma ka san baya da zai Allah ya ce ba zai yi ba. Kaga mala'iku ma in dai Allah ya ce ba za su yi, mala'iku ma za su ce ba zai ba, saboda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Sannan kuma duk bayin Allah na gari za su ce ba zai yi ba. Da haka kullum mu ringa addu'a. Mu addu'an mu shine, ya Ubangiji Allah, duk shugaban da zai gyara mana security, ya gyara mana noma, ya gyara mana kasuwanci, ya gyara mana dukkan matsalolinmu, kowaye shi, ya Ubangiji ka bashi mulkin Najeriya. Allah, duk ubangijin duk bawan da duk mai mulkin da zai sakaci wajen rayukanmu da nomanmu da kasuwancinmu da zaman lafiyarmu, ya Ubangiji, wannan duk ƙarfinsa, Allah ya ƙwace wannan mulkin daga hannunsa. To me laifi a ciki? To subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.